Bismillahirrahmanirrahim. Ramla, babi na 29. Ba tare da ɓata lokaci ba uwata, abin da zan ce miki shi ne duk gidan da kika tsinci kanki a matsayin matar aure to ki tsaida hankalinki ki yi biyayya. Darajar ni mahaifinki, da na yanke hukunci ba tare da shawararki ba. Jidda na yi hakan ne don rufin asirinki duniya da lahira, kuma insha Allahu ba za ki taɓe ba. Abba ya dubi Umma da tausayin Jidda ya sa take kuka tana share hawaye. Zainab ga 'yarki nan ki yi mata nasiha ke da Gwaggo mai ɗaukar su yana waje sirikin nata, ba na so a ɓata masa lokaci. Cikin kuka Umma ta ce wa Jidda ki yi haƙuri kin ji Jidda, duk abin da zan ce mahaifinki ya riga ni cewa kuma ina sane da wannan hukunci da ya yanke. Don haka ki yi biyayya Allah ya yi miki albarka. Umma na gama faɗin haka ta miƙe ta fice a ɗakin. Ita kanta Gwaggo sai da jikinta ya yi sanyi ta ji tamkar ta zubar da hawaye. Dauriya kawai ta yi. Abba ne ya gyaran murya tashi ku je gwaggonsu gobe za a kawo mata kayanta. Ina so yau ta kwana a ɗakin mijinta. Miƙewa Gwaggo ta yi ta miƙa wa Jidda hannu ta ɗago ta. Da ƙyar kamar mutum-mutumi tana sanye da hijabi ta tura kanta ciki tana hawaye. Har sun fito Abba ya ce ba ni wayarki. Ba musu ta miƙa masa wayar suka tsaya. Buɗe wayar ya yi ya cire sim ɗinta ya musanya da wani ya miƙa mata. Kasa karɓa ta yi sai Gwaggo ce kawai ta amsa suka fito. Wata mota ce tsaye suka buɗe baya suka shiga. Jidda ko kallon wanda ke cikin motar ba ta yi ba ta faɗa jikin Gwaggo ta rushe da wani irin kuka mai ban tausayi. Abdallah ya ɗan samu ƙarfi a jikinsa yana jingine da kujera a falo. Drip ɗin da aka sa masa ya ƙare, faten dankalin Turawa su Rumaisa suka kawo masa. Suna gefensa an zuba masa a faranti. Ya tasa farantin ya yi shiru. Abdallah tunanin yadda zai ga Jidda yake yi, idonsa ya yi ƙwalƙwal da hawaye. Ya dubi Umma kamar ƙaramin yaro, Umma, Umma don Allah a je a faɗa wa Jidda zan mutu, don Allah ta amince da ni ta dawo gare ni in mutu a hannunta. Umma kin ga yau ban je na ganta ba, ban ga lafiyarta ba. Cike da damuwa Umma ke kallon Abdallah ga tausayinsa da take tsananin ji. Ka yi haƙuri Abdallah za ni gidan gobe idan Allah ya kai mu in ƙara gwada sa'ata ko Allah zai sa mu dace. Ramla da ke gefe zuciyarta tuƙuƙi take, ji take yi kamar ta shaƙe Umma. Abdallah na zaune babu damar yi wa Umma rashin kunya. Cike da ƙosawa da takaici Ramla ta ce, Diye ka ci abincin mana dubi yadda ya yi sanyi ya fara bushewa. Ko ba za ka iya ci ba ne in yi maka farfesu? Akwai sauran hanta a firij. Harara Umma ta watsa mata, ita ma ta fakaici idon Abdallah ta rama. Kwafa Umma ta yi, Abdallah na ci abincin mana ka ji, dubi yadda ka rame ka lalace, ka ga yadda fuskarka ta faɗa kuwa? Abba ne ya turo ƙofar haɗe da sallama ya shigo. Da sauri Ramla cike da iyayi ta ce barka da zuwa Abba. Sannu da zuwa bari a kawo ruwa da lemu. Bata jira cewarsa ba ta miƙe ta yi kicin. Abdallah jikin ne har yanzu ga shi abincin an zuba maka ma baka ci ba. Ka riƙe ka yi shiru Abdallah, cewar Abba yana ƙoƙarin shigowa ciki sosai. Turo ƙofar aka yi aka shigo, Gwaggo ce a gaba riƙe da hannun Jidda. Suka shigo, Assalamu alaikum. Gwaggo ta ce suna ƙoƙarin shigowa. Miƙewa Afi ta yi ta zaro ido haɗe da rufe baki cike da mamaki ta ƙwalla ƙara, Anty Jidda! Don Allah Anty Jidda ce? Shi ko Abdallah kallon Gwaggo kawai yake yi ya kasa gane ta. Yana ƙoƙarin tuna fuskarta da ta faɗo masa tabbas wannan matar ba zai manta da ita ba, ita ce ta kawo masa Jidda gidansa tana riƙe da hannunta. Umma cikin mamaki dai da ƙyar ta ce barkanku dai barkanku sannunku da zuwa. Tana bin Gwaggo da kallon rashin sani. Murmushi Abba ya yi ba su gane ki ba ne baiwar Allah. Allah sarki, bugun zuciyar Jidda ne ya tsananta a lokacin da Gwaggo ta gyara mata hijabi ta fito da fuskarta. Fuskar Jidda ta yi jajir, idanuwanta sun kumbura. Ramla ta fito kicin da tire da lemu da cups, abin da ta gani ya sa farantin hannunta faɗuwa. Da sauri ta sa hannu ta murza idanuwanta, ta ƙara buɗe su, tabbas ko shakka babu Jidda ce ta dawo gidan Abdallah. Jiri ne ya ɗibi Ramla ta soma ganin biyu-biyu, da sauri ta dafa kujera, ƙirjinta na sauka sama da ƙasa. Abdallah ko ƙyafta idonsa ba ya yi, kallon Jidda yake yi tamkar matacce, ƙwayar idanuwansa sun tsaya waje ɗaya. Umma ta sa hannu wajen idonsa ta yi waving amma Abdallah ko ƙifta ido ba ya yi. Fara'a ce ta cika Umma, ta miƙe ta ɗaga hannunta sama. Alhamdulillah, alhamdulillah, barkanku da zuwa ku shiga daga ciki. 'Yar dariya Gwaggo ta yi, to ai ba mu san wanne ɗakin za a shiga da ita ba, don dai da na san ga ɗakin ta nan. Ta nuna ɗakin Jidda na da, wanda ya kasance ɗakin Ramla yanzu. Abba ne ya katse su.
Ina ga ga ɗakin da za ki shigar da ita nan, don nan ne zai zama ɗakinta, ɗakin Abdallah ga shi nan. Gwaggo ba ta tsaya wata magana ba ta nufi ɗakin Abdallah da ita. Murmushin manya Abba ya yi ya dubi Abdallah, to patient sai a warke don ga dakta ta iso ko? Mina cikin dariya ta ce original doctor kuwa Abba. Cikin tsananin farin ciki Umma ta zamo daga kujera a gaban Abba. Mun gode Allah ya ƙara girma, lallai ka cika uba na gari. Da ƙyar Ramla ta yi sumi-sumi ta shige ɗakin ta jiri na ɗibar ta. Tana shiga ta faɗa kan gado ta dafa kanta haɗe da rufe idanuwanta. Allah ka farkar da ni daga wannan mummunan mafarki. Allah kada ka tozarta ni cikin wannan gida na shiga uku. Ta furta muryar tana rawa, gabanta na ci gaba da faɗuwa. Abdallah kuwa ganin ya bar kallon Jidda ya sa ya lumshe ido. Umma kin gani saboda ban ganta ba ya sa take min gizo. Yanzu haka na gama ganinta a gabana da alama kuka ta yi. Kamar wani zautacce haka Abdallah ke magana. Umma ta gyara zama, Abdallah Jidda ce ta dawo gidanka abbanka ne ya je ya amso maka aurenta ka gode masa. Gwaggo ce ta fito to ni dai zan koma, tunda Alhaji ka ce ga direba nan waje yana jira na. Ba na so a yi isha'i ina gidan nan. Allah ya ba da zaman lafiya. Umma da Abba tare suka miƙe suka fita rakiyar Gwaggo. Lumshe ido Abdallah ya sai ga hawaye na bin idanuwansa. Tabbas ba shi da masoyin da ya wuce mahaifinsa a wannan duniyar. Take ya ji haushin kansa, tunawa da bijire masa da ya yi na sakin Jidda. Ga shi kuma da kansa ya je ya dawo masa da ita. Lallai wanda ya rasa uba ya yi kuka. Shashshekar kukan Jidda kawai suke ji a falo, hakan ya sa Abdallah ya kwantar da kai yana sauraron sautin kukanta. Zuciyarsa na yi masa zafi, sai dai yana cikin tsananin faɗuwar gaba don ya san yana da aiki babba a gabansa a kan shawo kan Jidda. Wata zuciyar ta faɗa masa, samun Jidda shi ne mai wahala, shawo kanta abu ne mai sauƙin gaske. Jiyo sautin muryoyin su Umma ya sa ya buɗe idanuwansa, sun yi jajir, gumi ne kawai yake karyo masa. To Abdallah ga Jidda nan na yi ceto na karɓo maka ita. Duk da na san mahaifinta yana tsananin kunyata ya sa ya amince ya ɗaura aurenka da 'yarsa ba tare da saninta ba. A sallar magariba aka ɗaura aurenku, na san kukan da Jidda take yi. Aikin gabanka shi ne ka shawo kan matarka, sannan ka yi ƙoƙarin yin adalci a tsakaninsu. Jinjina ma Abba kai ya yi yana kallon sa cike da ƙauna, tsananin al'ajabi da mamaki ya sa Abdallah kasa cewa Abba komi. Kai Afnan, ku tashi mu tafi gida. Cike da ɗoki suka miƙe. Abba gobe za mu dawo amma ko? Karkaɗa kai Abba ya cike da zolaya. Mai za ku dawo yi? Ai ba abin da za ku zo ku yi mu tafi. Kai Abba za mu zo duba jikin Yaya. ‘Yar dariya Umma ta yi, mu je wasa Abba yake za ku dawo. Abdallah Allah ya sawwaƙe ka kula da kanka. Ɗaga kai ya yi da ƙyar ya ɗaga musu hannu suka tafi. Ramla ce ta fito daga ɗaki tana jin ƙarar rufe ƙofarsu. Ta tsaya tsaye ta gefensa. Hawaye ne ya shiga zarya a idonta. Ɗaga ido ya yi yana kallon ta kawai ba tare da ya ce komi ba. Cikin kuka ta ce yanzu Abdallah meye na rage ka da shi da ka dawo da matarka? Ka dawo da ita ne a yi min cin zarafi, dama na san ai ba ka so na. Bai ce mata komi ba, ya miƙe yana ganin jiri ya nufi ɗakinsa gabansa na ci gaba da faɗuwa. Cije yatsa Ramla ta yi, wato ɗakin da take ya shiga. Oh, daga zuwanta ta amshi girki ne ko ko zai shiga ne ya lallashe ta su tauye mata haƙƙi? Ita da take tsananin buƙatar sa yanzu haka. Zuciyarta ke hura mata wuta da ta bi bayansa zuwa ɗakin. Amma ta shiga ta yi me? Ta haɗa ido da Jidda? Lallai ta gaza tunda Jidda ta iya dawowa gidan Abdallah. Suka haɗa miji, lallai na samu feluwa. Wani abu ne ya taso mata ya tokare mata maƙogwaro. Gefen gado Abdallah ya zauna, tana kwance ta duƙunƙune da hijabi. Ƙamshin turarensa ne ya sanar mata da shigowarsa. Cikin wata irin murya mai cike da tsiwa da takaici ta ce, "Ka fice min daga ɗakin nan idan ba ka fita ba ni zan fita ba na buƙatar ka a kusa da ni. Ba na buƙatar shaƙar ƙamshin jikinka." Murmushi ya yi mai sauti cikin rashin ƙarfin jiki ya gyara zama ya ce cikin sarƙewar murya, "Ni kuma ina buƙatar ki a kusa da ni, ina buƙatar in shaƙi ƙamshin jikinki." Ya yi maganar cike da tsokana, sai dai bai nuna hakan a fuskarsa ba. Cikin tsiwa da masifa ta miƙe zaune tana kallon sa cike da tsana take jifansa da wani irin kallo, wanda shi kansa sai da tsoro ya kama sa. Fargabar furucin da zai fito daga bakinsa yake yi. Yana bin ta da wani marayan kallo. Jikinta har rawa yake bakinta na karkarwa. Jigum-jigum suka yi a ɗaki da Aisha da Abida. Nafisa na can gefen gado tana riƙe da wayarta. Abida ta kasa haƙuri kamar za ta yi kuka ta dubi Gwaggo.
Yanzu Gwaggo shi kenan Abla ta tafi ta koma gidan Yaya Abdallah, shi ne ba a kira mu mun raka ta ba. Aisha ta karɓe zancen, Abla ta ba ni tausayi. Na san tana can tana kuka yanzu haka, wallahi wani iri nake ji. Me ya sa aka tafi da ita ba tare da mu ba? Gwaggo ta girgiza kai tausayinsu ya kama ta. Ku yi haƙuri 'yan biyu, gobe idan Allah ya kai mu sai ku je ku ganta ko? Hawaye ne ya silalo a idon Abida. Take Bilal ya faɗo mata, gabanta ya yanke ya faɗi. Allahu Akbar Yaya Bilal, me kenan zai faru da shi? Ga shi lokacin zuwansa ya kusa, Ba na jin zan iya fita in faɗa masa wannan mugun labarin. Nafisa daga gefe ta ce cikin sanyin jiki. Lokacin zuwan Yaya Bilal ya kusa yanzu ya kenan waye zai sanar masa da halin da ake ciki? Aisha ta ce tabɗijan ai sai dai ku, don ni ina da imani don mara imani ne kawai zai iya sanar masa da wannan mugun labarin. Amma Abban Abdallah ka san cewa wai yaron nan Bilal dama takarar aure suke yi da Abdallah? Ko da ta gama idda ai cewa ya yi zai aure ta. Shiru Abban Abdallah ya yi yana sauraron Umma, to amma ni ai ban sani ba. Ko da yake Alhaji Maska jiya yake ce min akwai aure da za mu je nema wa Bilal, ashe auren Jidda ne. Dafa kai Abba ya yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi da na san Jidda ce da dole Abdallah ya sadaukar wa Bilal da ita. Haba Alhaji ya za ka ce haka mutum da matarsa kuma a ce an amshe an ba wa wani can daban? A'a, ai Bilal ɗin Allah zai ba shi wata. Cike da damuwa Abba ya dubi Umma. Ai ko Habiba zan samu Alhaji Maska zan yi wa Bilal huce haushi cikin ɗaya daga cikin yaran nan. Matuƙar yana so ko don in dawo da zumuncin da ke tsakaninmu kamar yacce yake ƙoƙarin tallafa wa Abdallah da aiki. Zaro ido Umma ta yi, Alhaji kada ka yi wannan gangancin don maimakon ka gyara zumunci ɓatawa za ka yi. Ɗaga mata hannu Abba ya yi, ya shiga kaiwa da komowa a cikin ɗakin. Komawa Jidda ta yi ta kwanta ganin Ramla ta fita da alamar akwai abin da take ɓoyewa. Tunani ne cunkushe zuciyar Jidda, lallai ma Ramla duniya kenan babu gaskiya. Kishi take yi da ita ko me? Idan kishi take yi da ita tabbas ta wahala. Ashe babu daɗi ita ta aure mata miji a matsayinta na aminiyarta. Yanzu har za ta ji zafin dawowarta gidan kenan? Idan haka ne kuwa duk yadda take jin zafin abin da Abdallah ya mata da tsanarsa da take ji za ta danne ko don ta yi ramuwar gayya. Tunda ai ramin mugunta ta ɗana mata don ta bar gidan. Lamo Jidda ta yi cike da tunani kala-kala ta ji hon ɗin Abdallah. Ta dubi agogo ƙarfe 7:30 na safe, ta yi murmushin mugunta. Kwance Bilal yake ya tsira wa silin ɗin ɗakin ido tamkar mutumin da ya samu ciwon ɓarin jiki. Cikin kwana ɗaya kacal fuskarsa ta rame sosai ya ƙara fari, lumshe ido ya yi ya buɗe Jidda ce ta faɗo masa. Sai hawaye masu zafi suka shiga zarya a idanuwansa. Gefe da gefe suke gangarowa. A tare Momi da Dadi suka shigo ɗakin kowanne fuskarsa ba walwala haka suka ƙaraso suka tsaitsaya a gefen gadon. Dadi ne ya yi gyaran murya, ya dai Bilal ka tashi lafiya ya jikin? Ya kake? Kallon Dadi ya yi ya girgiza kai, I'm okay kawai ya ce a taƙaice ya rufe idanuwansa. Kallon juna suka yi shi da Momin. My boy ka buɗe idonka ka kalle mu mana mu ne fa iyayenka. Girgiza kai ya sake yi, ba na son ganin kowa a kusa da ni ina buƙatar kaɗaici Momi. Zuciyata cike take da ciwuwwuka kala-kala wanda ina jin hakan a jikina. Tamkar ba zan rayu ba. Da ƙyar yake fidda maganar. Take tari ya sarƙafe shi nan da nan Momi ta ƙarasa ta tallabo sa. Sannu my boy, ka yi haƙuri ka daina waɗannan maganganun ka ji. Dama Allah bai ƙaddari cewar Jidda za ta kasance matarka ba ka ji. Buɗe idanuwansa ya yi yana kallon Momi, wasu hawaye ne suke ƙara ɓulɓulowa a idanuwansa. Tabbas na yi wa Allah laifi, dole ne ya hukunta ni ta wannan hanyar, ta hanyar hana ni auren Jidda. Amma ina mai tabbatar muku ba zan taɓa daina son ta ba saboda da soyayyarta na rayu, da ita na ginu, kuma da soyayyarta zan mutu Momi da Dadi. Kaɗa kai Dadi ya yi, wacce irin magana kake yi haka Bilal? Kamar wanda bai yi imani da ƙaddara ba? Ka san cikar imanin mutum shi ne ya yi imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Murmushi Bilal ya sake yi mai ciwo. Tabbas tawa ƙaddarar ita ce soyayyar matar aminina a da. Ajiyar zuciya Dadi ya sauke, har yanzu Abdallah amininka ne, kuma kana ƙaunarsa kuma har abada ba za a taɓa daina kiran ku da aminan juna ba. Don haka dukkanku Allah ne ya jeho ƙaddara da shaiɗan a cikinku, kuma dole ku yi haƙuri ku rungumi ƙaddara ku dawo ku kasance waje ɗaya. Momi ranta ne ya ɓaci da kalaman Dadi. Ka Alhaji ka san abin da kake faɗa kuwa mutanen da ba su san halarci ba? Sun san halarci tunda har yanzu ina tarayya da mahaifin yaron.
Kuma shi yana da yaƙinin cewar yaron shi ba haka kawai ya aikata hakan ba. Ta faru ne ta sanadin shaiɗancin mace, wadda yarinyar har yanzu tana gidan a matsayin matar Abdallah. Ya fi so Abdallah ya gano abin da Ramla ta yi da kansa, ya yi mata hukunci, ba a zaunar da shi a faɗa masa ba. Shiru Momi ta yi ba tare da ta ƙara cewa komi ba. Bilal kuwa faɗuwa gaba ce ta tsananta. Tun da ya shigo ɗakinta tare da Gwaggo ta san zuwa ya yi ya ɗauko gwaggonsa ƙanwar Abbansa da sassafen nan. Tsugunnawa Jidda ta yi gaban Gwaggo ta sadda kanta ƙasa tana sauraron nasihar da take yi musu ita da Abdallah. Jidda, ke ba yarinya ba ce ƙarama, sannan na tabbatar duk abubuwan nan da kike yi ba kina yin su ba ne don ba ki son Abdallah. Kina yi ne don ki ƙwatar wa kanki 'yanci a wajensa a karo na biyu. Sannan kina yi ne don zafi da raɗaɗin abubuwan da ya yi maki. Tabbas Abdallah yana da laifi, amma cikin kashi 100 kina da 45. Kallon Gwaggo ta yi ta sadda kanta ƙasa. Jim Gwaggo ta yi sannan ta dubi Abdallah, ba mu waje ina da magana da 'yata ita kaɗai. To, ya miƙe yana satar kallon Jidda da ke gurfane a gaban Gwaggo. Murmushi Gwaggo ta yi ganin irin kallon da Abdallah ke yi wa Jidda. Tausayi ma Abdallah ke bata, don duk ya fita hayyacinsa ya susuce. Turo musu ƙofar yayi ya fice. A ɗaki ya samu Ramla ta fito wanka tana ɗaure da milk colour na towel tana goge jikinta. Barkanki da tashi, ya kika kwana? Ya ce muryarsa a darsashe. Ya zuba mata ido yana yi mata wani irin kallo wanda ya sa ta ɗan tsargu. Cikin in'ina ta ce barkanka, ya ka tashi, ya kwanan amarci da soyayya? Murmushin gefen fuska ya juya kamar zai fita ya juyo, amarci alhamdulillahi, soyayya kuwa ana kan yin ta ma. Jinjina kai ta yi, ai na ga amaryar nan da zafinta ta dawo. Amaryata kuma uwar gidana at the same time har yanzu uwar gida ce. Wani ɗan saɓani ne ya fidda ta wanda ni ne silar hakan. Duk ba wannan ba, ki soya mana dankali da ƙwai ki haɗa mana ruwan zafi, ba ta ɗan jin daɗi ne. Ficewa ya bai ko jira amsar da za ta ba shi ba. Bin bayansa ta yi da kallo, lalle ma wannan Abdallah ya ci uwar rainin wayo. Wato matarsa ta dawo, yanzu ni ce zan zama boyi-boyi mai girkin abinci. Ƙofar ɗakin ya tura ya tsaya yana kallon yadda Jidda ke sharɓar kuka tana sauraron Gwaggo. Gwaggo ce ta juyo. Me ya shigo da kai ban gama ba? Yi haƙuri Gwaggo, bari in fita. Dakata, Gwaggo ta tsai da shi. Jim kaɗan ta ce, ya dace bayan kwana 3 ka raba musu kwana saboda a ci gaba da rayuwa. Sannan Abdallah, ina mai gargaɗin ka da ka ji tsoron Allah, shi kaɗai zan ce maka, Allah ya yi muku albarka ya ba ku zaman lafiya. Ko baka shigo ba dama zan kira ka don na gama, ina so ka zo ka maida ni gida ni ma. To Gwaggo, na gode, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Abdallah ya ce tana murmushi. Jinjina masa kai ta yi sannan ta ce, maganar da na yi a hanya da kai ka yi ƙoƙarin aikata abin da na ce. Insha Allahu Gwaggo. Miƙewa Gwaggo ta yi, Jidda zan tafi, idan an kwana biyu zan zo in ga yadda zaman naku yake. To Gwaggo, ina nan zuwa ni ma. Ta bi su da kallo shi da Gwaggo suka fice. Tabbas maganar Gwaggo gaskiya ce, dole ta miƙe ta dawo da kanta martaba. Amma ta yaya hakan zai faru har yanzu tana jin zafin abin da Abdallah ya mata? Tabbas bankaɗe sirrin gidan aure ga ƙawa babbar masifa take jawowa idan har ba ka yi dace da ƙawar ƙwarai ba. Wani irin ƙishin ruwa Jidda ya taso mata. Cire hijabin jikinta ta yi a kan gado ta fito falon ba kowa ta nufi kicin ko za ta samu ruwa mai sanyi. Tana shiga Ramla na riƙe da wuƙar firar dankali. Suna haɗa ido da Jidda ta ga ta yi mata wani kwarjini, sai da gabanta ya faɗi. Nan da nan jikinta ya kama rawa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Tsaye Jidda ta yi don tana son ta ba ta waje amma ta kasa. Ai Jidda na buɗe baki da niyyar yin magana Ramla ta ji faɗuwar gabar da ta bi ta ɗazu. Nan da nan jikinta ya kama rawa. Ranki ya daɗe mai kicin, Ramla matar Abdallah, kishiyar Jidda wacce ta kasance aminiyarki a da. Ki ɗan bani waje zan ɗauki ruwan sanyi in sha don ina da buƙatar shan ruwan sanyi a gidan Abdallah. Wayar gari da na yi na gan ni a gidan da aka yi zaton na bar sa har abada. Bakin Ramla ne ya shiga karkarwa, ta ɗan matsa mata tana bin Jidda da kallo. Doguwar rigar jikinta ta amshe ta, musamman yanzu da ta ɗan yi ƙiba ta fi da, sai mazaunanta suka sake bayyana cikin doguwar rigar. Gashin kanta kuwa ya sha gyara. Take Ramla ta raina kanta tana kallon Jidda tsaye tana shan ruwa. Tana so ta ba ta amsar abin da ta faɗa amma ba ta da bakin ba ta amsa. Haka Jidda ta sha ruwa ta ɗago manyan idanuwanta ta watsa wa Ramla wani kallo wanda ya sa ta shiga taitayinta. Sai ta juya ta ci gaba da firar dankali. A ƙofar fita kicin suka yi kicibis da Abdallah ya dawo. Hannu ya sa ya tare ƙofar yana kare wa Jidda kallo da wani irin mayen kallo da idanuwansa shanyayyu.
Hannunsa ya sa a wuyanta, jikin yanzu babu zafi ko babu zazzaɓin? Ita ma shi take kallo tana jin zafi da raɗaɗi cikin zuciyarta, amma ta danne tana jifansa da wani irin kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.